Tirƙashi a nan ake yin ta lokacin da kawu na kowa, ma'ana dai kawun Zahara, ya zo da yara domin su kashe Zahara. A nan ne Babawo ya saki jikin shi, yi ƙarfi iya ƙarfi, domin kuwa mun ga irin yadda ya baje yaran, aƙalla sun fi 10, duk ya daddake su, har ma yake ƙoƙarin kashe wasu, inda muka ga irin yadda ya shaƙe kawun Zahara ya yi hurgi da shi gefe, inda a yanzu haka ana tunanin ya mutu. Don haka kuwa ku biyo ni domin ku ga wata cakwakiya da take faruwa a shirin Wata Shida bayan Babawo ya kashe kawun Zahara. Sannan kuma ku biyo ni domin ku ga irin yadda aka sanar da Samir cewa gashi nan wasu sun zo kashe Zahara. Nan da nan Samir ya juyo domin zuwa asibitin da Zahara take a kwance domin ya san halin da take ciki. Shi kuwa a ta daga gefe Babawo duka ya daki waɗannan yaran da waye da wayo, sannan bai tsaya iya nan ba, ya kuma kashe kawun Zahara. Tirƙa shi tirƙa tirƙa kenan, ana zaton wuta a maƙera, kwatsam yau sai gashi ta a gida. Don haka kuwa ku biyo ni domin ku ga cakwakiyar da take faruwa. Amma kafin nan, muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Ran Babawo ya ɓaci a lokacin da su kawun Zahara suka zo kashe Zaharan. A nan ne dukansu ya dake su, shi da kawun Zaharan da yaransu, inda ma ake ganin cewa kawun Zaharan zai iya rasa ran shi saboda irin dukan da ya masa. Domin ran Babawo ya ɓaci sosai, inda ya kwantar da kawun Zahara, kawun Zahara yana ihu, amma sai da ya dake shi. Domin idan ba ku manta ba, mun ga irin yadda ai aka yi kacibis tsakanin kawun Zahara da kuma Babawo. A nan ne Babawo yake cewa, "Me yasa kuke mana haka? Me yasa duk inda muka je sai kun biyo mu? Wannan wani irin abu ne haka? Wannan abin da kuke ba adalci." A nan ne kawun Zahara ya ce, "Dole ne sai mun kashe ta, kuma sai mun ɗauki mataki a kan ku dukanku." A nan ne ya ragowar yaro ɗayan da ya yi ragowa, wanda aka kuke ganin shi a kwance a kusa da kawun Zahara, a nan ne ya yi kan Babawo domin ya dake shi. Shi kuwa Babawo wani naushi ya kai masa, sannan bai yi wata wata bai danne shi a ƙasa, ya shaƙe mai wuya har sai da ya tabbata ya suma ko ya mutu. Sannan ya yi kan kawun Zahara da yake leƙa Zahara a ta windo a inda aka kwantar da ita yana ganin ta. A nan ne ya yi kansa ya yi hurgi da shi gefe, inda ya haɗa kanshi da gini. Sannan dai muka ga yadda kawun Zahara ya faɗi ƙasa ragas. To a nan ne muke zaton ɗayan biyu, ko dai kawun Zahara ya mutu, ko kuma dai a'a, wata doguwar sumaye sakamakon irin hurgi da Babawo ya da shi a cikin wannan asibitin. Mun ga kuma irin yadda Shatu ita ma ta taka muhimmiyar rawar gani yayin da Babawo yake tsaka da wannan rigima. Don haka kuwa dai a ƙarshe za mu ce Babawo da Shatu su ne suka ceci rayuwar Zahara daga mutuwa daga hannun kawunta mai suna na kowa. To wannan dai su ne abubuwan da suka faru a cikin shirin fim ɗin Wata Shida. Sannan kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar ku manta, idan har wannan ya kasance shigowarku na farko, da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai. Da zuwa wannan shafi namu da kuka yi mai albarka na Sahiba Blogs TV.